Saboda haka masu addu'a su yi addu'a, matasa majiya ƙarfi su ma suna da imani. Amma kawai abin mutum ya bunƙasa, ya tara mutane, ya yi shiga sosai, ya shiga annabi, ya ta sama Allah. Domin haka ne sahabbai ba a maganarsu. Ya zo ya gama da annabi, ga irin shigarsa, saura kada ce Allah ne. Idan kowa ya haka fa, inda fa za ta kai kenan. In kowa ya haka, wanda suke kallon bidiyo in sun ga shigarsa, wannan hanya aka kama.
Can alheri. To da
Shin da gaske Malam Abdul ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam?
An ce na zagi ma'aiki, lalle ni ma zan buƙaci in ji me na faɗa wanda ya zama zagin, sai in duba an gani. Idan zagin ne, lalle ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah ka tsare ni. Zagin ma'aiki musiba ce da lallai babu kamarta. Allah ka tsare ni. Wanda har ya iya nuna min ga kalmar zagi da kai haƙƙin ma'aiki, wannan masoyina ne, domin zan gaggauta tuba ba tare da wata wata ba. Amma dai yanzu me zan ce tunda ba a gaya min zagin ba? Ni ma haka nake jin an ce suna faɗa. Amma dai abin da na sani, zagin dai wasu suka yi nake masa zagin. An nasabtawa annabi al'amura waɗanda ba annabi alaihi salatu wassalam ba, gaba garin mutum ko ni ko kai aka nasabtawa wannan abu, to ba zai yi shiru ba, zai iya yin sai tsarkake kansa daga abin. Wasu ne suka zo rututu aka nasabtawa ma'aiki. Ni kuma na ga a matsayina na masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, masanin girmansa, ya waje ba in musa waɗannan abubuwa. Haka in wannan musa waɗannan abubuwa shine zagi, a lalle ne an nasabta annabi al'amura iri-iri miyagu, kuma ina musa su, kuma zan ci gaba da musa su. Haka idan wannan ne zagi, to a lallai wannan ba na tuba daga yinsa, kuma ina cigiyar wanda yake zai iya tabbatar da waɗannan abubuwa a tare da ma'aiki.
Tun da ya wuce na gaya muku na yi ru'ya da ɗan wannan nawa, tun da ya rasu ban taɓa ru'ya da shi ba sai a satin jiya. Sai yake ƙarfafa ta, yake rarrashi na, yana min kuma albishir akan dagan nan za ka yi nasara, ka daure, ka daure, ka daure. Wannan sai ne murna, amma tare kuma da fargaba, saboda me yasa ke cewa daure? Kenan akwai markabu. Kuma sai aka nuna markabin a ɗayan ru'uyar, duk na gaya muku, sai na kuma yin wata duk a zama ɗaya. To bari in faɗa muku me na gani, na rufe muku kawai, na ce na ga al'amari a ƙarshe dai na yi nasara. Wanda yanzu ga shi ga alama wannan ƙulle-ƙullen ne aka nuna mun, sun duk kuma suna ta yi. Shi mai cewa ban san shi ba, ban san shi ba, ban san ka ba, kai ba Allah ba ne ai, ba za ka yi mun abin da Allah bai mun ba. Kowa ya kai mutum ne, kai dan mace da namiji, da za ka mutu abin ne ka tsutsa ta cinye ka, kai kenan wani. To kulle-kullen kenan da ake nuna. Sai na ga a tsauni mai mugun tudu, sai ga wani mutum da ba buƙatar na faɗi suna, da mugga ya taho da su runduna guda, ya nufo ni, ya umarce su cikin fushi da tsawa. Shi wannan mutum da ba sai na ce wane ba, da mummuna zuba shi ma kamar su. Abin da yake so shine sun kakkama ni, sun ɗaɗɗaura min igau, ya ce su rarraba ni gida huɗu, su ja kowa tsinki gabar da ya ɗaure, a jajja ni, cinya ta tafi ta cinya ta, hannuna da hannuna, su taɗe su tsitsinka, suka kwatattaɓe nin haka. Jama'a, sai kawai aka kimsa min shaidan Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulil ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa, suna ja ina karanta.
La ilaha illa huwal azizul hakim wa ana ashhadu bima shahida Allahu bihi wa shahidat bi malaikatu. Suna ja ina yi wa shahidat malaikatu astawdi'u Allah hazi shahada wa hazi shahadatu di'atun li illa Allah yuwadda ila yawmil qiyamah. Allahumma a'udhu bika bi nuri qudsika wa azimi rukunika wa azimi datika min kulli afatin wa min dawariqil illa dariqan yatruku bi khair. Allahumma anta giyasi bika astagisu anta malazi bika alazu anta iyazi bika a'udhu. Suna ja fa annai ya man zallat law riqabul jababira wa khadha law anaqul fara'ina a'udhu bika min khizik wa min kashfi wa nisyan zikrik wa insirafi an shukrik. Suna ja ni kuma ban fasa ba. Ana fi rizika laili wa nahari ban kaita ba ƙarshe sai naga an gicciya mun wasu ƙarafa guda huɗu, sai kowane ƙarfe sai igiya sai ta koma jikin ƙarfen, sai zama ƙarafan suke ja, sai na daina jin jan da suke mu. Kawai sai ƙarafan sai suka dinga jan ƙarafan, sai suka gaba ɗaya na daina damuwar da nake, na shanye azabar. Sai cewa to ku wurga shi daga tsaunin nan, tunda baya jin zafin fa baya ji, ku wurga shi. Ai ku sai suka jefo ni yadda kusan gare ko irin taya an kura mota wurr. Sai a raina nake cewa shikenan na karere. Ina zuwa ƙarshen tsaunin ba na gama garan sai na ji ni garau, sai na ci kamar ba ni aka zan miƙe. Wallahi da na daga sai na ga duk sun ƙone. Wallahi gaba ɗayansu sai na ga sun ƙone, ba ko mutum ɗaya.
Fahimci wannan. Haka zama rawahul Bukhari an Anas fi sha'ani ad-dawaf ala nisa. Mas'alar da ta biyo bayan wannan da ta tabbata mun cewa maganganun nan na Anas inda yayi su makaryaci ne shi. Batun zagayawar annabi mata 11 tana Buhari 20 a 268. Yadda naƙudi 284, 568, 5215 ya ce a mata tara ne, amma ga can dai 268 a sharaɗin Buhari ya inganta su 11 ne. Wa yarwi an Anas anna hadha dawafa kana jari amama naziraihi. Mafi munin shine tambayar da kafirai suke, ya akai Anas ya sani? To shine a gabansa ake. Dan haka ma kafin na zo ba gaba ku amsar ku kallo ta ishara da Buhari bai ga matsala ba da Anas ya nuna a gabansa ma'aiki yake wannan shiga ɗakunan. Ya sa masa babun man ɗafa ala nisa'i fi gusulin wahid, babun bayanin hukuncin mutum ya kewaye matansa ya tara da waccan ya fito shiga ɗakin wacce ya tara da ita ya fito ya shiga ɗakin wacce ya tara ba tare da ya sabunta wanka ba, sai ya gama tarawa da su gaba ɗaya wanka ɗaya. Daga wake ruwaita wannan? Daga wani ƙato yake faɗar wannan kan ma'aiki a cikin gidansa. Na ce ko dai Buharin da ya ruwaito ko rijalin sanadin ko Anas ɗin cikinsu ɗaya makaryaci ne. Mu abinda muke da ja da mu akai shine a ce annabi yana wannan abinda kai a rashin mutuncinka ma ka ce kayi ba za ka yi ba, a kaskancinka ba kowanka ba, a ce wani ƙato yana shiga yana kallon ka kana shiga kana tara da iyali. To riwaya za ta zo a gaba zan kawo muku a Buhari har ɗakin yake yana shiga, har cikin ɗakin kuma a Buhari. Ai ba karatun muke ban na datse na dawo baya, ai tambayar tana nan. How did his followers know that he was having sex with all his wives in each day and night? Haka suka ce ko? Ai tana nan tambayar, to amsa kuma tana tafi. Ya ya san annabi yana tarawa da matansa su 11 kullun da rana, kullun da daddare a minti 60. Yake zagaye mace 11 a minti 60. Amsar tana Buhari. Za ku dinga mana haukan banza ku tauna matsala in kun isa. Ba kadarwa za ku dinga mun sharri a gun maulidai ba. Duk wani musulmin da kuka sani annabi ya dame shi, ba ruwan mutum da wani abincin ku, ko ku ci ko kar ku ci. Dan da wannan kuke cin abinci sai a rushe annabi mutanen banza ku kan ku ba mu waje. Kawai magana shine su sun jingina da hadisan da haka za a ci gaba. To mu annabi ya dame mu, ba za mu yadda a ci gaba da wannan. Ku ci gaba, amma mu za mu faɗa duniya gaskiyar magana ba a yi ba. Ko ba komai ce annabi na zagaye mace 11 a awa ɗaya da rana, a awa ɗaya da daddare. Sha nake Muslim ya ruwaito ƙarar da isnadin nan nasu na rantsuwa 1462 Kana lin nabi tis'u niswa fa kana idza qasam bainahum, kuma wa yake faɗa? Anas ɗin nan shi yake tufkan nan, kuma gata yana warwarewa. Annabi na da mata tara, fa kana idza qasama bainahunna la yantahi illa al-mar'ati al-ula illa fi tis'in. Idan ya raba musu abin cefanen kowace na yininta, baya kuma komawa kan ta farko sai bayan kwana 9. 1462 Muslim. Ya ce kullum kuma sai ya shiga sau biyu, da rana da daddare. Ya ce ya in ya gama raba musu abin cefa ne, sai bayan kwana 9 shi ne kuma shiga ɗakin ta fari. Amma saboda rashin mutunci ba su ga su karɓi wannan daga gunsa su jefar da waccan ba, akan waccan ta zagayen tara ɗin akan ta suke. Ga ta a duba Muslim 1462 daga Anas, inda awar sayyidina Anas, sayyidina to sayyidina naku shi ya faɗi wannan, shi ya ƙaryata kansa da kansa. Dan me yasa ba za ku gaskata sayyidinan ku a nan ba? Sai abin da ya ci mutuncin ma'aiki kuke gaskata shi. To gashi ya ƙaryata kansa, ya ce kullum ɗaki ɗaya maza ake ma'aiki ya shiga, baya kuma shiga ɗaki sai bayan kwana 9. Haka ya ci ga ta duba za a gani ko babu. Fakana ya tamina kulla laila fi baitin lati yatiya, da daddare suke haɗuwa ɗakin wadda zai kwana ɗakin ta, su haɗu gaba ɗaya ɗakin da daddare. In ji Anas a Muslim, a duba a gani. Wannan ya zama addini. Ku koma har ƙarshen hadisin kwa gani ma fitina ce ta faru, cewa ma'aiki ya mika hannu guwa ga wata ɗaya daga ciki, ɗaya ta masa tambihi, ba ni ce da ba kwanan ta bace. Duk da dai daga jin hikayar kai kasan tatsuniya ce ita kanta, amma dai ta inganta ko su wai ɗakin ya hargitse, rigima ta rigimtsime, har na waje aka dinga shigowa. Tsakanin Nana Zainab da Nana Aisha ta kaure, ma'aiki ya taɓa ta da hannu kawai, da hannu kawai. Shi mai cewa ana zagayawa a awa ɗaya su 11 ko su 9 da rana da daddare haka, kuma shi ya rawaito taɓawa ɗaya kawai da hannu, gida ya hargitse, sai da babanta ya zo ya zazzage ta. Ku duba za ku gani a ƙarshen kai, bayan an yi da sallah shi goye mata kace-kace zazzage ta akan miƙa hannu kawai taɓa. Kuma shi ya rawaito a ita akan idanta ake shiga can ɗakin, a shiga can, a shiga can, a kwananta, a kwanta da su, a fito a yi wankiya lokaci guda. Ya jama'a, tambayar da nake musu, kaddara ana haka, me fa'ida a cikin wannan? Tun da mu a shari'ar da ya dora muka yi haramun ne mu yi. Kun ga ba wani fikihu da za a koya mana illa wulaƙanta manzon Allah kawai. Saka muke cewa da Anas ƙarya yake in dai har ya faɗa, in kuma bai faɗa ba to ba ni na liƙa ma ba, Bukhari ne da Muslim su suka yi maƙarya. Amma dai ku kuka ce duk abin da suka faɗa an yi, to don haka kenan Anas ya faɗa, to ƙarya yake Anas ɗin. Abin da duk za a yi akan a nasabta annabi wannan ai wacce za a yi. Fa inna abi wa walidahu wa irli li irli Muhammadin minkum wiqaw. Amin. Wannan kenan. Bal Bukhari nafsuhu na qadha nafsuhu farawa an Aisha ma yaktadi takzib Anas. Wallahi jama'a, muhaddad ne abin nan, tsararre ne. In banda haka Buhari ya ruwaito a guri guri ƙarya Anas din yake kan cewa annabi na zagaye mace 11 awa a minti 60. Na'am, ku duba 2593 Bukhari, ku kuma duba 2688 Bukhari, daga gun matar ma'aiki wanda gunsu ya kamata a ruwaci irin wannan, kuma morin da ake ta kambamawa na Aisha ya kora zuwa faɗin cewa kana yaksimu li kulli imra'atin yawmaha wa laylataha. Annabi yana raba wa kowace mace yininta da daranta, kowace tana da yininta tana da daranta. Bukhari 2593, 2688. Ita kaɗai wannan bata isa ta ƙaryata waɗancan tatsuniyoyi cewa gaba gari haka yake gane su ya ta yawo a cikinsu. A'a, ga ta matarsa da ita tana cikin yissar auren, ta ce raba wa kowace kwananta da yinin ta yake. A isu da wannan ma in abin mutunci ake nufi. Ne laifi to ku fashe. Kun duba akwai ko babu? Za su haɗu. Yawo yake a cikin minti 60 ɗaki 11 da rana, ya kuma da daddare ɗaki 11, kuma daidai lokacin a ce a raba kowace yinin ta yake yi, baya kuma koma sai bayan kwanan 9. Annabi ya zama aikin banza haka saboda su ne a sahul kutubi.
Shi ne ce a sahul kutubi ko a sahul kutubi. Duk wanda zai tauna ya tauna zance na. An kun buya ku zauna kuna mitin, in na rabke wancan ya suma sai a kunno wancan, to duk wanda ya taso zan sumar da shi dai. Wannan kenan. In mun koma Abu Dawud, ku duba 2135, kwa ga shi abin da yake cewa ma kana sallallahu alaihi wasallama la yufaddilu ba'dana ala ba'din fil qasmi min muksihi indana. Daga nan Aisha, waye kamata a daure wayarsa a matsalar nan ta zaman takewar cikin gida, matan mutum ko wani ƙato a waje? Ta ce wa kana annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance la yufaddilu ba'dana ala ba'din fil qasmi fi mukusi indana, baya fifita wata kan wata wajen kwana ko wajen zama da dadewa. Abin da ya na mintuna ko na awoyi a wannan ɗakin haka yake, a wancan haka yake, daidai wa daida. Dan meye in sun tasan ma abin arziki ba su yi su da wannan riwayar daga matarsa ba? Aka ruwaito da wancan riwayoyin yana kin kula su, ba a kai hadiya sai a ɗakin wata, suna tura masa suna neman adalci, yana cewa ba zai yi ba. Ga wannan a gefe ɗaya daga ita aka ruwaito. Inda mutunci ai su da wannan, mu abin da muke cewa mun isu da wannan, sauran ƙarya ne. Me ya rigimar a ciki? Ka tafi ka faɗi ra'ayinka, mu faɗi namu. Wa kana qalla yawmun illa huwa yufu alaina jami'an fa yadnu min kulli mar'atin min ghairi masis. Tace amma babu wani ni da zai zo face sai ya zazzagaya mu baki ɗaya, ya zauna kowace tare da ita, ma ba tare da ya raɓe ta ba, ma'ana ba tare da jima'i ba. Shiga ɗaki da yake yi na ya duba lafiyarki, ya ɗeba kewarki, ku gaisa, ya fito, ya shiga wannan ya gaisa, ya fito, min duni masisin. Amma shi yake ma har ya gama ya haɗa yi wanka, har babi aka yi babi cikin hukuncin wanka guda. Zancen banza. Annabin ku ya zama haka. Sai kafirai sun taso sannan mu ce a ba mu yadda da Buhari ba. An kun ga uwar bari, ku tsaya tun girma da arziki a gyara. Jama'an kun koma Musnad da Ahmad dan Hanbali 2000, afwan, 26,866. Kun buɗa 26,867. Kwa ga daga na Safiya bintu Huyayy, matan annabi din bakin su ya haɗu kan ƙaryar Anas. Me ta ce? Wa fi anna Aisha qarubat minhu sallallahu alaihi wasallam fi garima. Dogon hadisi ne. A ciki take cewa Nana Aisha ta je gurin ma'aiki, sun yi musanya da ita, duk da shi ma na da kwankwasa kan hadisin, amma dai mahallin shahidi a ciki shine da ta raɗi ma'aiki zajarha, ya tsawatar da ita ce malaki ya Aisha inna waza laysa biyo miki, da zaki matso kusa da ni bayan ba yinin ki ba ne tare da ni yau. Yana nan 26,866. Kusanta kawai ta ya ce me ya kawo ki kusa da ni, ba yinin ki ba ne. Ya ci jama kucan kuma an ce ba ma ya kula su, sai ya shiga bargo su rufa, sai yarsa ta bi shi har ɗaki suna rufe shi da ita. La ilaha illallah. Wasu abin da suke faɗa shi wancan shashashen magana zai da a ce hannun dama babba da dama babba da dama karama, ga gaji shashasha. Wairin wannan baya ba zanin, wai in an zo sai ai raɗa. Na maganar raɗa dole in ɗaga murya duniya ta ji musibar da musulunci yake ciki. Ina raɗa za a gane me nake faɗa. Wannan raɗa mara ma'ana, an yi raɗa kuma an tafi an ce da annabi awa ɗaya ke zagaya su. Me amfanin raɗar? A yi ƙasa da murya ce zagaya su yake a cikin awa ɗaya. To me amfanin ɗaga murya? Zan ɗaga murya don rusa wannan ƙaryar. Wannan ƙasa da muryar shirme ne. Mafi yawan abubuwan nan da ake ƙasa da murya duk tatsuniyoyi ne. Lokaci ya da za a ɗaga murya a rusa su.